Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Aminu Tambuwal, ya ce Najeriya na cikin wani mawuyacin hali. Jonah Jang ya buƙaci Gwamna Mutfwang na jihar Plateau ya sauka daga kan kujerarsa a sake zaɓe. Trump ya ɗauki matakin hana kotuna ƙwace kuɗaɗen man fetur na Venezuela da ke cikin asusun Amurka. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, ya nuna damuwa kan halin da ya ce Najeriya na ciki, yana mai cewa ƙasar na cikin haɗari. Tambuwal ya bayyana haka ne yayin taron bikin cikarsa shekaru 60 da haihuwa, inda ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar samun haɗin kai wajen ceto ta daga halin da ta faɗa. Kazalika ya ce, a halin yanzu Najeriya ta sauka daga kan tsarin da shugabannin da suka gabata suka ɗora ta, lamarin da ya bayyana a matsayin abin damuwa. Tsohon ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya, Lai Mohammed, ya bayyana cewa shafe tsawon lokaci cikin riƙon amana, biyayya da kuma hidima ne suka sanya tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya ba shi muƙamin minista a gwamnatinsa. Lai Mohammed ya bayyana haka ne a cikin sabon littafin da ya ƙaddamar mai taken "Headlines and Sound Bites: Media Moments That Define an Administration." A cikin littafin da aka ƙaddamar a ranar 17 ga watan Disamba na 2025 a Abuja, Lai Mohammed ya ce marigayi Muhammadu Buhari ya yi jinkiri kafin ya zaɓo mambobin ƙunshin gwamnatinsa. Tsohon gwamnan Plateau kuma jigo a jam'iyyar PDP a jihar, Jonah Jang, ya buƙaci Gwamna Caleb Mutfwang da ya sauka daga kujerarsa a kuma sake gudanar da sabon zaɓe. Waɗannan kalamai sun biyo bayan ficewar Gwamna Caleb daga jam'iyyar PDP tare da komawa APC mai mulkin Najeriya. Tsohon gwamnan ya faɗi haka ne a wani taron jam'iyyar PDP ta jihar Plateau, inda ya ce tunda gwamnan ya fice daga jam'iyyar da ta ba shi damar samun kujerar, to kamata ya yi ya sauka. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye da takwaransa na Sierra Leone kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS sun sauka a ƙasar Guinea-Bissau domin shiga tsakani don maido ƙasar a tafarkin dimokuraɗiyya. Ƙasar Guinea-Bissau dai ta faɗa hannun mulkin soja ne tun ranar 26 ga watan Nuwamban 2025, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wani umarni na musamman, wato Executive Order, da ke nufin hana kotuna da masu bin bashi ƙwace kuɗaɗen shiga daga sayar da man fetur na Venezuela da ke cikin asusun ma'aikatar kuɗi ta Amurka, in ji fadar White House. Umarnin dai ya yi nuni da cewa matakin zai taimaka wa ƙasar Venezuela wajen samar da tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Wannan ya zo ne ƙasa da mako guda bayan da sojojin Amurka suka kutsa birnin Caracas tare da yin awon gaba da shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Aminu Tambuwal, ya ce Najeriya na cikin wani mawuyacin hali. Jonah Jang ya buƙaci Gwamna Mutfwang na jihar Plateau ya sauka daga kan kujerarsa a sake zaɓe. Trump ya ɗauki matakin hana kotuna ƙwace kuɗaɗen man fetur na Venezuela da ke cikin asusun Amurka. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.